Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. Al'ana hashasal haq. Yanzu dai gaskiya ta bayyana. Su shehunan ɗarika irin su Shehu Ɗahiru da suke fitowa suke cewa wai ana mai kafirta mai la ilaha illallah. Yau dai ta tabbata daga cikinsu ne ba su yadda da la ilaha illallahun dukkanin ƙungiyoyin addini na Najeriya ba da ake da su. In dai ba su ba, to duk wani wanda ya fito ya ce la ilaha illallahu aikin banza ne a gurinsu. Kamar yadda ɗaya daga cikin yaran da suke kambamawa, suke izawa, suke ɗagawa ya fito yake cewa duk mai cewa la ilaha illallahu an haɗu a usul. Sai magana ta furo. Duk da dai ba wai ya san ɗarikan ba ne yanda ya kamata, wannan yaro da ake kira Young Sheikh. A take kuwa ɗaya daga cikin shehunan ɗarikan ransa ya ɓaci, ya yi ta surutu yana gargaɗin wannan yaro, inda yake cewa ma smuggling aka yi, wato ta bayan gida ne aka yi shigo da shi, ya zo yana yin wato wa'azi wa shehunnai, bai kai ba. Yanzu dai gaskiya wata gaskiyan ta ƙara bayyana, inda yake a wato muka gane cewa dama yaron nan shirya masa abin da zai faɗa ake yi. Idan aka bar shi ya yi magana a karan kansa, to lallai akwai ɓarna da yake yi, ba zai faɗi abin da suke so ba. Allahu akbar. Dama shi Ubangiji yakan ɗora yara ne akan fitra na sanin gaskiya, akan fitra manhaji na wato abin da yake na daidai, sai dai idan an gurɓata yara, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk kowane wanda yaro da aka haifa za ga an haife shi ne akan tafarki na daidai na musulunci. Yace sai dai iyayensa su yahudantar da shi ko su wato nasarantar da shi. Ala kulli halin, wannan tsoho dai ya caccaki wannan yaro, duk da wasu suna cewa ai an fi sanin yaron, dama tsohon haka yake. Mu dai gaskiya ta ƙara bayyana, shehunan ɗarika ba sa ganin 'yan izala mazaunin musulmai, suna cewa mu muke kafirtawa. A'a, su ma ba a musulman suke ganin mu ba, amma me hujjansu? Hujja ne ba su da shi, amma mu muna kawo hujjojin ayyuka da suke na kafirci. Kar dai mu cika ku da surutu, bari ku a wato kalli bidiyon ku yanke hukunci da kanku.
Ka riƙe mashi wannan.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤكم يا مؤولا. لك الحمد والشكر المسمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن كانوا محسنا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. إخواني في الله، السادات والعلماء وجميع الدكاترة والفلاسفة، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. يبين الله لكم آياته لعلكم تفلحون، لعلكم تهتدون. Saboda haka ya uwana musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya da ya faɗa tana ƙara ƙarfafa mana wanda Maulana Ashek Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ke aikatawa ne. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bi ma'ana ne riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala kan mu sake ta.
Allah.
Wanda amma a yanzu zaka ga Wasu 'yan ɗariƙa ne kuma 'yan Tijjaniya, 'yan faila, amma za ka ga cewa suna ba sa riko da wannan hablillah ɗin. Ma'ana suna ganin bambanci tsakanin waɗanda suke da matsala da su a cikin furo. Domin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, al'amari ne wanda Maulana Sheikh Ibrahim inda suke yi. Wanda ko waɗanda yanzu su suna ganin ba za su iya kaima waɗanda ba gidansu ɗaya ko su ji abin da suke cewa ba, ko su kai musu ziyara, ko su tsaya su fita kansu ba, saboda sun samu matsala a furo. Amma mun duba za mu ga abin da ya haɗa mu, usul ɗinmu ya fi abin da ya raba mu ƙarfi. Domin usul ɗinmu, abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah. Kuma da 'yan izala da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa kowa ya da wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma furu ɗinmu su ne akwai matsala, kowa da nashi fahimta. Da za a yaƙi, misali, da 'yan ɗariƙa da 'yan izala duka za a taru ne a yaƙi domin a ɗaukaka kalmar Allah. Amma an shigo gida sai a musu nasiha, sai to ku da kuke kaza ba daidai ba ne. To amma ba shi zai hana mu ji gaskiya a bakin su ba, domin gaskiya ana jin ta a bakin kowa, kuma da ɗan ɗariƙa ɗan izala da akan kama kowa ziyara. Domin Maulana Sheikh Ibrahim Inyass, mun duba radiyallahu ta'ala anhu, to shi har wanda ba ma musulmai ba, su ma haɗa usul tare ba, ina kai musu ziyara. Ya ce wa gadartu audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala. Yes. Ya bar iyalan shi da gidan shi da komai nashi, ya tafi garurukan ƙasa. To da ya fita gurin 'yan izala yake zuwa yana musu nasiha ko ina, wurin kafirai wanda ba su ma yarda da musulunci ba, amma yana kai musu ziyara. To ina ga wayanda addinin mu ɗaya, kalmar mu ɗaya, kalmar mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan saboda usul abubuwan da suka haɗa mu, ko idan usul sai mu nuna bambanci tsakanin su. To mu koyi da Maulanmu a Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu.
Mun gode yawan Muna godiya ta musamman zuwa ga wanda kuka fi sani da yawan. Mun gode kuma mun baka dama ka faɗi abin da kake ɗauke da shi. Lokaci guda kuma muna godiya ta musamman da ka je ka girmama shehananmu da mahaifanmu. Sannan lokaci guda kuma muna da waɗanda suke ƙoƙari na yawo da yau daga wuri zuwa wuri. Allahu a'lam bi muradikum bi zalika. Amma nan muna zaune ne ƙarƙashin jagorancin shehananmu waɗanda su suka shayar da mu. Sannan kuma muna tafiya ne ala basirati, muna tafiya ne babu waiwaye, saboda mu almajiran Shehana Ibrahim da Kaulani. Kamar an ba da dama yanzu ni da nake coordinating, wani shahararren wanda bai kan hanya na, akwai wahala ya neme ni ya ce in ba shi dama ya yi wa waɗannan waliyan magana. Amma ta cikin Young Sheikh sai wayansu su turo Young Sheikh ya zaunar da shehananmu ya nemi su wa'azi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Masu yawo da Young, lokacin da Young Sheikh ya bayyana, wayansu mutane sun ga wannan gifted child ɗin, suka zaci nasu ne, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa. Da suka zo suka gano yana ɗauke da abin da ba shi ne manufansu ba, sai suka yi ƙasa da shi. Eh mana, saboda haka yanzu masu yawo da Young Sheikh su san inda za su kai Young Sheikh. Nan ba Young Sheikh ba ta ce ko old Sheikh sai ya tafi a hankali don waɗannan gobaran almajiran Shehu Ibrahim na Kaula. Billahi lazi. Ko mu da kuke jin muna magana a gaban su, izini suka bayar. In ba su kan suka harare ka, wallahi sai gidan likita. Da izinin su muke tafiya, kuma ba dan wannan izinin nasu ba, da ku ba haka za mu fito ba. Da izinin su muka fito. To yaushe za mu bari suna zaune a yi smuggling? Please take care of the word smuggling. A yi smuggling wani mutum ko yaro ya zo, la ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basiratu, mu ba makafi ba ne.
Ga shehananmu, ka dube su da kyau, ba su haifi ba kafi ba. Saboda haka an yi na farko, an yi na ƙarshe, matuƙan muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa shugabanni ba a gaba ana cewa ye wato da Izalatu da ɗariƙa abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba abu ɗaya ba ne. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin imani ne wannan? Kafarna bi haddi da'awatu wal iman. Nan na malamai, yanzu abin da ke gabanmu, yaushe mun gode maka, kuma muna fata Allah ya bai da kai kayan mu an jima.
Amin.
To, alhamdulillahi, kun dai ga yadda gaskiyar ta bayyana yayin da ya kira shi wannan yaro Young Sheikh da cewa a yanzu dai shi ba nasu ba ne. Furta wannan zance da ya cewa musuluncin 'yan Izala musulunci ne kamar yadda 'yan ɗarika suke kan musulunci, to shi ba nasu ba ne, sai dai Allah ya sa zuwa anjima ya dawo nasu. Allahu akbar! Abinda har kullum muke faɗa kenan. Duk wani mai rawani ko da kantin kwari ya ɗora a kansa da ya ce wato 'yan Izala ne suke kafurta masu la ilaha illallah, su ba sa kafurta masu la ilaha illallah, kaza kaza, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, ko shi ya yanke wa cibiya ƙasa. Wallahi akan musulunci, akan tafarkin sunna, akan aƙida, babu ja da baya. Forward ever ne, backward never. Red line ne abin da ya shafi wato ɓangare na aƙida na musulunci, saboda wuta da aljanna ba sa hannun wani mahaluki, suna hannun Ubangiji ne, kuma shi kaɗai muke bautawa, shi kaɗai muke neman taimakonsa. Duk wani wanda ya zo ya karkatar da mu zuwa ga bautan wani da sunan waliyi ne, to za mu ce ya je ya ji da kansa, shi ma ba ma buƙatan wato a taimakonsa, ba ma buƙatan jingina zuwa gare shi, domin ranar kiyama nafsi nafsi ne. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara bayyana mana gaskiya, ya ƙara tona musu asiri, ya ba mu ikon riƙo da gaskiya. Su kuma masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya mana maganin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.